Assalamu alaikum, sunana SP Nafi'u Habib, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi. Ko za ka iya faɗa min sunanka?
Sunana Rabi'u Safiyanu.
Rabi'u Safiyanu, shekaranka nawa?
Shekaru na 18.
18. Menene adireshinka?
Madina Quarters.
Kana da aure?
A'a.
Ga ka a hannun jami'an 'yan sandan jihar Bauchi, ko me ya kawo ka?
Kisan kai ne.
Kisan kai, wane irin kisan kai kuma ta ya?
Ɗan gidan yayan abokina ne.
Ɗan gidan yayan abokinka ka kashe?
Eh. Eh.
Ya sunan shi?
Sunan shi Amir.
Kuna da alaƙa mai kyau kenan tunda ɗan yayan abokinka ne.
Eh. Mun yi sabo sosai da su.
Ya sunan shi na gaskiya?
Amir. Ban san sunan shi na gaskiya ba, da haka na sani.
Shekarun shi nawa?
Shekarun shi 5.
Ya aka yi ka kashe shi?
Na ɗauke shi ne mun tafi saman dutse da shi.
Saman wane dutse?
Saman dutsen anguwarmu.
Eh, wane anguwa?
Madina Quarters.
A wane gari?
A garin Bauchi.
Sai aka ya?
Muka je mu, sai na ɗaure shi. Sai na ɗaure hannunsa, na rufe bakinsa. Daga nan kuma sai na kira babansa ya bada kuɗi. Na ce babansa ya bayar naira miliyan 5. Ya ce shi yanzu ba da wannan kuɗin, amma ya mar uzuri zuwa gobe. Washe gari da ta yi, na kira shi, ya ce ba shi da kuɗi amma kuma ga 100,000. Na faɗa mar inda zai je ya ajiye ta. Ya ajiye ta kuma sai na je na ɗauka. To a gari tun kafin washe gari da na dawo wajen yaron kuma sai na ga ya rasu.
Me kai mai da ya rasu?
Na ji tsoro ne kar a zo a ga gawar, kawai sai na lulluɓe ta da ganyen bishiyoyi.
A ina?
Gurin.
Eh, ya aka yi ya rasu, me kai mai ka kashe shi?
Na ɗaure mar hannu ne nan sai na rufe mar baki.
Da me ka rufe mai baki?
Da abun nan ɗin katifa soso.
Ka cusa mai a baki?
Eh.
Kana ga kai aka ma haka, kai ma aka barka ka kwana ba za ka mutu ba? A wurin da ka ajiye shi a gida ne ko jeji ko cikin duwatsu?
Duwatsu ne.
Akwai mutane a wurin?
A'a.
Kai za ka iya zama a wurin ka kwana?
A'a.
To da kai da wa kuka haɗa kai kuka yi wannan ɗanyen aiki?
Ni kaɗai ne.
A'a, ka faɗa min gaskiya in kana da abokan aiki.
Gaskiya nake faɗa ma.
Ka taɓa yi ko wannan ne na farko?
Wallahi ban taɓa yi ba.
To me ya ɗau hankalinka ka yi yanke shawarar ka saci yaron mutane ka nemi kuɗin fansa?
Na shiga matsalar rashin kuɗi ne.
Shi ne
Zuciyata ta raya mun haka. Amma kuma daga baya na yi nadama ne.
Zuciya. Ka yi nadama bayan ka kashe shi?
Eh.
To me za ka ce ma masu irin aikata ko niyyar aikata irin wannan laifin da kai kamar yadda zuciyanka ya raya ma?
Kowa ya daina biye wa zuciyarsa abin da take sa. Kowa ya daure ya fi ƙarfin zuciyarsa.
Wane hukunci kake so a maka yanzu? Kasancewar ka sanadiyyar rayuwar ɗan wani.
Eh, ina so doka ta sassauta mun.
A sassauta ma?
Eh.
Kamar yadda ka sassauta ma yaron ko? Da baban shi.